Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar musulmi, barkanmu da wannan lokaci. A madadin kwamitin shaidu da suke aikin wakilci da jakadanci tsakanin Maulana Amirul Wa'izina da kotu akan wannan kes da yake gudana tsakaninsa da gwamnatin jihar Kano, wanda a yanzu haka kes ɗin yana gaban Court of Appeal, Kano State Division. A yau 25 ga watan 6 2025, wannan kwamiti biyo bayan kai komo da ya dinga yi na tsawon sati 19 daga ranar da aka gama filing ɗin duk wani process na kotu, muke ta bibiyar kotu akan ta sa rana ta za ta ci gaba da gudanar da wannan kes namu, sakamakon kasancewar gwamnatin jihar Kano lokacin da doka ta ɗiban mata don yin reply akan brief of argument da Maulana Amirul Wa'izina ya filing sun ƙare a ranar 19 ga watan 2 2025. To tun daga wannan rana ta 20 ga watan 2 2025, kullum ta Allah duk sati sai wannan kwamiti ba gajiyawa mun yi zarya da ɗawainiyar zuwa domin bibiyar wannan rana. To Allah cikin ikonsa a wannan sati ma mun zo ranar 23 ga watan 6 2025 don wannan tuni da bibiya, kuma Allah ya taimaka a jiya Talata ranar 24 ga watan 6 2025, Court of Appeal ta aika wa malam da rubutaccen hearing notice na ranar da kotu za ta fara sauraron wannan kes nasa, ma'ana a gobe Alhamis kenan, 26 ga watan 6 2025. To sakamakon dama a takardar da aka kawo musu aka yi filing, aka yi suka yi receiving ɗinta ranar 20 ga watan 2 2024 da 25, malam ya nemi cewa yana buƙatar, yana roƙon kotu da ta ba da warrant da za a kawo shi kotu don gudanar da wannan kes nasa. To ya zamana a takardar da aka kawo babu wannan warrant, shine muka zo tuni akan wannan ina aka kwana akan batun shi wannan warrant. To sai ya zamana muna zuwa sai muka sami wani sabon labari daga bakin kotu cewa a uzuri ya samu wani shashi na su waɗannan alƙalai guda uku na Court of Appeal da suke Kano Division, wanda hakan ya janyo gaba ɗaya zamanmakin da za a yi a satin guda uku cewa an ɗaga su zuwa waɗannan alƙalai su kuma zama a curi su sa wata rana don sauraron wannan kes. To da wannan muka yi da su cewa za a sanatin da dama a rubuce suka kai, ba su kai wa malam wannan batu na ɗage wannan zama a rubuce don ya samu gamsuwa da kuma cikar shi rekod da tsari. To kuma idan sun kai wannan rubumin da su a yau za su kai 25 ga watan 6 2025 za su kai wannan takarda, amma idan ya zamana an samu jinkirin kai wannan official saƙo na ɗage zaman kotu, to mu a wajenmu za mu kalla har yanzu wannan date tamu tana nan a matsayin valid, kenan kotu za ta zauna. Don haka za mu halarci zaman kotu da mu da ɗaukacin masoya kamar da aka san mu cikin tsari da bin doka da oda don mu saurari wannan shari'a tamu ta jagoranmu insha Allah rabbul alamina. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.